Bayan sallar isha. Wannan mai koyan sai kace duk lokacin da zai ɗauki Qur'ani ya karatu sai yayi alwala. Baka ɗaura masa wahala ba? To shi yasa Malikiya suka ce illa limuta'allimi, sai ga mai koyo, dan kada a ɗaura masa wahala, dan zai sha wahala. Dan sai kai alasu 20 a rana ai. Idan ka kama ruwa su 20 kenan zaka yi alasu nawa? Su 20. In kai tusa su 20 zaka yi ala su 20, akwai wahalarwa. To 20 yanzu ba matsala a nan. Amma malamai suka ce ikraman wa ijlalan lil Qur'an, dan girmama Qur'ani, dan darajanta Qur'ani, suka ce akwai abubuwan da ba a so kawa Qur'ani. Ko da ba haram ba ne, mutunta Qur'ani, darajanta Qur'ani ya wuce haka. Yanzu misali wannan kafet din muna takawa da kafa. Haka ne? Ba muna yanzu kafa mu duba suna kai ba? Inda kafa kake takawa, kai karan kan aka ce ka lashe da harshen ka zaka ji a ba kafa ta kuma an gane? To suka ce ko ba haram ba ne ka ajiye Qur'ani akan kafet din masallaci, amma dan darajanta Qur'anin daura shi a cinya ko daura shi akan kujera ko daura shi akan kafaka. Ko ka dan shimfiɗa wani abu sai ka daura saboda ya zama akwai dan shamaki tsakanin inda kake takawa da kafa da inda kuma zaka ajiye littafin Allah. Mun gane? Ba wai an ce haram ba ne, wannan mutunta Qur'anin ne. Babu wani nassi daga manzon Allah da ya ce idan wai ka ajiye Qur'ani kada ka daura wani littafi a saman sa wadda ba shi ba. Babu nassi daga manzon Allah, inji malamai. Babu inda aka ce, ka san ba na cewa wai ba a daura wa Qur'ani littafi ko? Eh, littafin hadisi ka sauke, kai Qur'ani ne fa, Qur'ani ne fa. A'a, babu inda Allah ya ce kuma manzon Allah ya ce kada a daura wa Qur'ani wani littafi a saman sa, sai dai a babun karrama Qur'ani da darajanta Qur'ani da mutunta Qur'ani ya wuce a ce wani abu yana kansa. Abin da yasa muka ce ba haram ba, idan yanzu ka ce haram muna buƙatar ka kawo aya ko ka kawo hadisi ƙarara, ba magana wa may yu'azzim hurumatillah, ba wannan ake